Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Tsage gaskiya game da binciken da Honorable Gudaji Kazaure yake yi ta zargin badakalar satar kuɗaɗe da kimanin sama da naira tiriliyan 89 da ake zargin gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele ya sace, wanda wannan shi yake sanadiyyar cilla ƙasar Najeriya tare da mutanensa ta cikin tsadar rayuwa da cikin wani hali. Shin wannan binciken da Honorable Gudaji Kazaure yake yi, yana yi ne don ci gaban Najeriya da ƙwato 'yancin talakawan Najeriya, ko kuma yana yi ne ya yi haka ne sakamakon wasu buƙatu nasa da aka ƙi cika masa yake ƙoƙarin sai ya ɓata shi wannan gwamnan babban bankin Najeriya? Wannan tasha tamu ta Alkhairat TV ta yi wani nazari tare da bincike akan haka don tabbatar da gaskiya. Duba da yacce da yawa daga cikin al'umma suke ganin kamar Honorable Gudaji Kazaure yana wannan abun ne don muradin kansa da yake so a cika mai ba a cika mai ba, wato ba don talakawa ko ci gaban Najeriya yake yi ba. Duba da yacce mutane suke ganin da yawa daga cikin shugabannin ƙasar nan, ƙasar Najeriya, ba ci gaban talakawa da ƙasar ne a gabansu ba, muradun kansu suke dubawa. To ganin haka ne ya sa muka ga ya dace mu tsaya mu yi nazari da bincike don tabbatar da gaskiya. Insha Allahu yanzu aka biyo mu a cikin wannan tasha ta Alkhairat TV, za mu kawo motion wanda Honorable Gudaji Kazaure ya dinga gabatarwa a majalisa tun kafin a san ma za a zo kan binciken nan don tabbatar da gaskiya. Shin motion da yake kawowa a majalisa game da ya tashi bayani a majalisa, in aka bibi wannan motion ɗin za a iya tabbatar da cewa talakawa ne a gabansa ko da ci gaban Najeriya ko a'a. Insha Allah ku biyo mu a wannan dai tasha ta Alkhairat TV don tabbatarwa. Za mu kawo muku wasu daga cikin motion ɗin da shi Honorable Gudaji Kazaure ya yi a majalisa. Shin motion ɗin da yake kawowa yana kawowa ne akan abin da ya shafi ci gaban talakawa ko kuma abin da ya shafi su ci gaban su na majalisa yake kawowa? Daga nan bayan mun kawo muku sai mu biyo bayanan nasa da tahaliki don tsage gaskiya. A yi sauraro lafiya.
Muhammad Gudaji Kazaure, member representing Kazaure, Roni, Gwiwa, and Yankwashi, Mr. Speaker, I'm from Jigawa State. Mr. Speaker, seriously, Mr. Speaker, seriously, Mr. Speaker, my highly respected colleagues, this is not the issue of joking. Don't joke. We are talking about
The members around you are insisting that you wear your mask and then raise your voice.
Mr. Speaker, people are talking about coronavirus. How many people coronavirus kill in Nigeria? You are talking about coronavirus. We are talking about bandits. In only a single day, they kill the people that pass, all the people die with corona in Nigeria. People, they consider this corona as something. Put your mask, block the state, go at home. They lock, they shut down everything. We're not supposed to shut down, we're supposed to shut down this country for banditry, not corona. Mr. Speaker, the black people are very strong. I don't believe with any corona. No corona will touch me. Mr. Speaker, seriously, what I believe in it is look at how we became serious in the issue of corona in this country.
Why won't government be serious in the issue of this killing as they treated Corona? Mr. Speaker, seriously, what is going? All what we are doing, welfare, project, everything that this government is doing to make sure that they do welfare or to show change in this government, this banditry, this insecurity is dissolving all our effort. Seriously, in this country, Mr. Speaker, what I observe, SSS are not doing their job. Because if bandits are coming from the forest to come inside the town, SSS is supposed to detect them and inform the military and police. The problem is, these people are coming, Mr. Speaker, from the forest. And sometimes information will reach to the security. But these people will still come, spend hours in a village. Hours, not minutes. Killing people, burning houses. They will even relax there. And then they go. Then later on, security will go and begin carry corpse. So, Mr. Speaker, in this government, all what we are doing in this government, people of this country are not giving us credit because of security. Because the best things is to protect life and property of a human being. And if you come to the issue of economy, Mr. Speaker, these people, majority of the affected areas, they are the ones producing the food that we are eating in this country. 80% of the farmers cannot go farm. So in the next 1 year, Mr. Speaker, all what we have will finish. And we never farm what we eat in the future. And we put ban on importation. So, Mr. Speaker, what I fear is people of this country, now the common people are looking for us. So gradually, if we allow this insecurity continue, people will take law into their hand. And the people, they will begin go to the houses of a well-being people and start attacking them to bring them put to it. Because gradually, if you go to the local area, the only things, the security of our people is that farming. They will farm what they will eat. And it's because of that farming that this country stay in a peace. So seriously, Mr. Speaker, what I observe is the security, as they said, is embarrassed to the Nigerian security, is embarrassment to the Nigerian security that a state governor are negotiating with the criminal to bring peace in his state, because the security cannot tackle that thing. He have to beg them to stop killing his people. He even promised to give them money. Where are the security? Where are the money appropriated for arms? Where are the helicopters? What the Air Force are doing? These people, they are coming in the daytime. In bike, they will send them 200 on bike. You can just bomb them with helicopter in 5 minutes. Where are the intelligent? So seriously, Mr. Speaker, it's embarrassed to negotiate with the criminal is an embarrassment to our security in this country. And what I observe, sir, Air Force, Army, and police, they're supposed to be serious and take, if you send somebody with AK-47 to attack a bandit with AK-47, and some bandit, they have even GPMGs. So, Mr. Speaker, the security are not ready to tackle that thing. As you take tankers, sophisticated tankers to Sambisa, that is what army is supposed to take to this our forest. Surround our forest with tankers, enter that forest, flush those idiots and finish them. But as far as they say, they will take Hilux and go on patrol just inside the city. These people, These people, they are living inside the forest and they are there. So if security are serious, why can't them surround that place with tankers, helicopters, up and down? They will finish them in less than 7 days. So seriously, Mr. Speaker, if security are serious, they will tackle this.
Thank you.
To alhamdulillah 'yan uwa, an ji ɗaya daga cikin motion ɗin da Honorable Gudaji Kazaure ya kawo a majalisa. Wannan motion ɗin da ya kawo, ya kawo shi ne shekara 3 kenan da ta wuce. A lokacin ba ma a taɓa tunanin wannan binciken da Honorable Gudaji Kazaure yake gabatarwa zai taso ba. Kuma wannan motion ɗin da ya kawo shi a daidai lokacin da ake ci gaba da maganar annobar corona take ci gaba da yamutsa hazo a majalisa, tare da kuma lokacin da ake ci gaban kidnapping, masu garkuwa da mutane suka fara farwa al'umma a kan titina da ƙauyuka, suna kashe al'umma, suna kwashe dukiyoyin al'umma da sauransu. A lokacin Honorable Gudaji ya kawo wannan motion ɗin. Amma ya kamata 'yan uwa al'umma a fassara wannan motion ɗin da Honorable Gudaji Kazaure ya kawo a taƙaice, ba don komai ba saboda watakila a iya sa akwai wa'anda ba sa jin Turanci a cikin masu sauraron mu, don su fahimci inda motion ɗin da ya kawo ya sa gaba. Wato wannan motion ɗin da Honorable Gudaji Kazaure ya kawo, ya kawo shi ne sakamakon a lokacin manyan ƙasa sun mai da hankali 100% a kan annobar corona, wanda a lokacin kuma ta wani ɓangaren ga masu garkuwa da mutane suna tare mutane a kan titunar hanya, suna tare su, suna ƙwace musu kuɗi, wasu ma ana kashe su a hanya, wasu ana garkuwa da su, ana shiga da su cikin daji ana karɓar kuɗin fansa. Bayan nan ba su tsaya a nan ba, ta kai ga suna shiga ƙauyuka suna farma mutane, ana karkashe al'umma, ana ƙwace dukiyoyin al'umma, ana tafiya, wanda ta kai suna tafiya, wanda ta kai ga har sun hana al'umma da yawa a cikin ƙauyuka yin noma. Kuma bayan al'ummar ƙauyukan nan kowa ya san cewa da yawansu sun dogara ne da noma, ta kai ga mutane ba sa iya yin noma. Amma hukuma da manyan ƙasar nan ba su mai da hankali akan wannan abin da ya shafi na kidnapping ba a lokacin, sai kawai harkar corona nan tasu ta suke yi. Ana ta kashe manyan kuɗaɗe a harkar corona, amma a ɓangare ɗaya an ƙi a tsaya a mai da hankali a ga ya za a shawo maganin wa'annan 'yan kidnapping ɗin da suke yin wannan ɓarna, babbar ɓarna. Inda Honorable Gudaji ya tabbatarwa da majalisa cewa fa kisan da 'yan kidnapping ɗin nan suke yi ya ninninka kisan da corona ta yi wa al'umma a Najeriya, ko kaɗan ba a haɗa ba. Saboda haka bai kamata a ce an tsaya kawai an mai da hankali akan yaya za a yi maganin corona ba, amma a nan ga mutane talakawa a ƙauyuka suna cikin wani mawuyacin hali, an 'yan bandits ɗin nan suna shiga suna kashe mutane, suna ƙwace dukiyoyi, suna hana mutane noma ba. Inda a taƙaice kenan inda Honorable Gudaji ya yi ta bayani akan irin wannan, inda ya tabbatar da cewa hatta jami'an tsaro na ƙasa ba sa abin da ya kamata, wanda in ya kamata a ce da helicopter guda ɗaya za a iya shiga duk inda daji, duk inda 'yan kidnapping ɗin nan suke yi, helicopter ɗaya za ta iya shiga ta yi maganin su, a saka musu bama-bamai duk a kashe su, amma gwamnati ta bata yi ba. To a taƙaice dai wannan shine kaɗan daga cikin fassarar motion ɗin da Honorable Gudaji ya kawo. Yanzu abin da za mu duba a nan sai mu gani, shin wannan motion ɗin da Honorable Gudaji ya kawo a majalisa ya kawo shi ne don ci gaban talakawan Najeriya, ko kuma a'a ya kawo shi ne don muradin kansu su manya da suke a majalisa da sauran manyan Najeriya gaba ɗaya, yaya za a yi su su samu ci gaba ya kawo? ‘Yan uwa, sai ya kamata sai a tsaya a duba a ga wannan motion ɗin a gani. Tun daga nan abin Abin da amsa ta bayar tun daga nan za a iya fara fahimtar cewa ashe kenan wannan binciken da shi Honorable Gudaji Kazaure yake yi wa shi gwamnan babban bankin Najeriya akan zargin badakalar satar sama da naira tiriliyan 89, shin dan muradin kansa yake yi ko kuma a dan muradin al'ummar Najeriya yake yi? Ya ‘yan uwa al'umma, ku ne alƙalan kanku, sai a tsaya a duba a gani shin ya a ina gaskiya take, menene gaskiyar al'amari akan shi Honorable Gudaji akan wannan binciken da yake. Insha Allahu za mu dakata a nan, a nan gaba za mu ƙara kawo muku wani daga cikin shi motion ɗin da Honorable Gudaji Kazaure ya ƙara kawowa a majalisa don mu ci gaba da aunawa, don mu ci gaba da tsage gaskiya akan shi wannan binciken da yake yi har mu gano gaskiyar magana. Insha Allahu za mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a gaba. Amma kafin nan, ‘yan uwa, kada a manta a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da al'umma. Sannan a danna mana like dan kuma a yi ƙoƙari a yaɗa wannan bayanan ɗan nazarin da muka yi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji, su ma su tofa albarkacin bakinsu. Sai mun haɗu a gaba. Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.